ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon halartar wannan fili don taya murna ta samuwar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, wadda kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama ba don komai ba sai don Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama ya zama shiriya ga al'umma, kuma ya zama fitilla da za ta haska wa mutane duniyarsu. Wannan abu ne sananne, kuma za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala a Alƙur'ani yana cewa: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: يا أيها النبي, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce: إنا أرسلناك شاهدا. Allah ya ce mun aiko ka dan ka zama mai shaida akan aikin bayi ga baki ɗaya da kuma annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Domin malamai sun ce ba wata halitta daga halittar Allah wanda idan ta je filin alƙiyama ba za su nemi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zama ya tallafa musu a cikin lamarinsu a wannan fili na alƙiyama. Kuma kama daga kan annabawan Allah har zuwa kan adna khalqillah, har zuwa kan halittar Allah mafi ƙasa, duk za su nemi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan shahidan ɗin da Allah ya ce, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya nuna mana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama har annabawan Allah idan sun isar da saƙo, to idan an je filin alƙiyama, Allah subhanahu wa ta'ala sai Annabi Muhammadu ya yi shaida akan aikin annabi, sannan aikin ya zama an yi approving ɗinsa. To wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya aiko shi ne don ya zama mai shaida akan ayyukan al'umma. Bayan nan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, su ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi zai yi shaida akan aikinsu, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi aikin. To kasancewar haka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ke ce masa: "Inna arsalnaka shahidan", mun aiko ka dan ka zama mai shaida ne. Sai Allah ya ce kuma wa mubashiran. Kalmar at-tabshir, idan an ce at-tabshir shine faɗar magana ga mutum wacce za ta faranta masa ciki. Misali, za mu ji kalmar a kusan Hausawa sun yi isti'arata. Hausawa sun yi isti'arar wannan kalmar. A koyaushe idan mutum ya zo zai baka wani bayani da za ka ji daɗi, sai ce maka: "Wane albishirinka, wane albishirinka." Da ka ji mutum a Hausa ya ce ma "Wane albishirinka", to ka san zai gaya ma abin da zuciyarka za ta ji daɗi. Dan babanka ba zai rasu ba a ce ma "Wane albishirinka", za a gaya ma rasuwar mahaifinka? Ba zai yiwu ba.
To wannan wa mubashiran, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa duk abin da yake a lahira, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya faɗakar da al'umma in sun bi Allah, sun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to lalle lalle in sun je suna da sakamako kaza da sakamako kaza. Wadda za mu ga wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a Alƙur'ani, yana cewa wa jaza'un bima sabaru jannatan wa harira. Lalle duk wanda ya yi haƙuri a kan lamarin bin manzon Allah, to lalle lalle ya sani in ya je Allah zai shigar da shi aljanna, kuma zai sanya shi a cikin wanda za a sa musu wani tufafi da ake ce masa alhariri. Wanda za mu ci akwai wani mawaƙi ana ce masa Alfazazi, yana cewa jaza'u mu'i'ihi harirun wa jannatun fada qawlil kuffari asabatu jinnatu. Yana cewa a jaza'u mu'i'ihi, duk mai biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sakamakon da Allah zai masa sakamako ne wanda ya zama a jaza'u mu'i'ihi, ya ce harirun, Allah zai sanya masa wani tufafi na alhariri. In an ce tufafi na alhariri, shine wani tufafi mai laushi kuma yana da kyalli, yana ɗaukan ido, wanda galiban duk wanda yake rayuwa a bi'a irin tamu, ma'ana a wannan society namu, ba lalle ne ya zama ya san alhariri ba, domin tufafi ne wanda dama a ƙasashen Larabawa ma mawadata ne suke sa shi, ba talakawa ba. To wannan tufafi ne wanda idan mata za su iya sanin wani a tufafinsu da suke sawa mai laushi, wasu suna ce masa karen miski. To wannan karen miskin kusan zai iya kusan alaƙa da shi wannan alharirin, amma fa ba za mu ce kai da kai zai yi daidai da shi ba. To wannan sai Allah, sai mawaki yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai masa sakamakon nan in mutum ya bi manzon Allah. Sai ce fada a ƙaular kuffar, ka bar maganar kafirai da suke cewa asabat jinnatun, wai Annabi Muhammadu yana da matsala ta shafar iska, ma'ana Annabi Muhammadu yana da wani matsala ta ƙwaƙwalwa, ta misali hauka ko wani abu. Wanda wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a cikin Alƙur'ani, inda Allah yake cewa nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika, sai ce bi majnun. Allah subhanahu wa ta'ala da zai kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sai da ya rantsi ya ce nun wal qalam, wawi ana hawa ana amfani da ita wajen rantsuwa. Sai Allah ya ce wal qalami, Allah ya ce ya rantsi da alƙalami, wa ma yasturuna, da abin da alƙalamin yake rubutawa. Sai Allah ya ce ma anta bi ni'imati rabbika. Allah sai ya kawo wasu adawati tauki kamar yadda malaman balaga suka sani. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo yana ƙarfafa magana ma anta, sai ce bi ni'imati rabbika. Nan ma Allah yana rantsuwa da ni'imarsa, sai ce bi majnun, wallahi ya rantsi kai ba kana da wannan matsala ta hauka ko a taɓin aljani din. Allah ya ce ba ka da wannan matsala. Allah sai da ya rantsi yana kare annabinsa. Wanda wannan mun sani, duk wanda ya san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, an yi lokutan da idan ka zo za ka shiga garin Makka, akwai mutane da suke tsaye sun yi dako-dako a bakin ƙofar Madina a Makka. Idan za ka shiga garin sai su ce maka, wane mun ga ka zo za ka shiga, ko wani ɗin baƙo ne, e gunwa za ka je? Ya ce zai je ibadar sa ne kawai. Sai su ce masa, to mun yi wani sabon mara lafiya a wannan gari, idan ka shiga kar ka yarda ka saurare shi domin zai jefa ka cikin masifa. Bayan wannan sun gama sun ga jifan manzon Allah da wannan taɓin hankalin bai yi nasara ba, sai kuma aka dawo cewa an yi wani sabon matsafi. Sabon matsafi wanda idan ka karɓi tsafinsa zai raba ka da mahaifiyarka da mahaifinka. Wanda kuma wannan akwai Dufail ɗan Amri Dausi. Idan mun bi kissar Dufail ɗan Amri Dausi, wata rana ya zo zai shiga garin Makka, shi kuma Dufailu mawaki da ya zo zai shiga garin Makka a daidai wannan lokaci Sai ya haɗu da wasu suka ce masa ai sun yi sabon matsafi a cikin wannan garin, lalle lalle idan ya shiga ya iya bakin ƙoƙari kada ya yadda ya saurari tsafin wannan matsafin domin zai halakar da shi. Haka ne e, ya ce to ba matsala. Ya ce suka ƙara tsananta mun, kar fa ka saurare shi, kar fa ka saurare shi, kar fa ka saurare shi, iya da matsala, iya da damuwa. Suka dinga ƙarfafa masa. Ya ce kai sai da na ji a raina na ɗauko auduga ma'anawi. Akwai misali abin da ake so ma'anawi, silahul ma'anawi, wato abu wanda akwai shi amma ba a kallonsa. Ya ce to sai da ya ɗauko auduga ya cuccusa a kunnuwansa domin in ya shiga duk yanda zai ga Annabi Muhammadu kar ya kula shi. Ya ce a hakan ya shigo. Ya ce yana shigowa cikin wannan garin, abin mamaki, ya ce ya yi wajen ɗakin Ka'aba sai ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana tsaye yana sallah. To kun san Balarabe, Allah ya saukar da Alƙur'ani da yarensu. Kamar kai ne a ce ana karanta magana jari, me yake ɓuya maka a cikin a gurin Bahaushe? Babu. Don haka a daidai lokacin sai ya ji yana ibadinsa yana ɗawafi, amma Annabi Muhammadu yana karanta ayoyin Alƙur'ani. To kun san kuma duk lokacin da ka ji ana karanta ayar Alƙur'ani, in ka san maganar Allah ka kuma san ta bayi, to za ka iya bambancewa ka ce wannan ba maganar mutum ba ne. Saboda duk lokacin da ana faɗar maganar da Allah yake yi, za ka ji maganar Allah tana kama zuciyarka, tana burge ka. To, a daidai wannan lokaci, ya ce sai ya ci, yana ji, yana ji, yana ji, ya ce bai san lokacin da ya bar ɗawafi ya dawo ya nemi guri ya zanna. Alƙur'anin ya kama shi. To kun san kuma dama tun kafin wannan lokacin irin wannan mutane, shi wannan Tufail ɗan Amri Dausi ya shigo, Allah ya ba mu labarin irin dabara da kafirai suke yi. Wa qalu la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faɗa suke ma ƴan uwansu, in Muhammad yana wannan karatun kar ku yadda ku dinga saurarar abin da yake faɗa, in kuna saurarar sa fa kawai sunan ku kun bi shi, sunan ku kun bi shi, illa in kuna buƙatar ku yi rinjaye ku kibinsa, to in yana karatu kada ku dinga saurarar me yake faɗa. To kun ga wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana an faɗa musu cewa idan annabi ya zo yana karatu, in sun zo gurin kar su saurari karatun, su dinga hayaniya, su dinga hayaniya, suna kawo abubuwa wanda za su kaɗar da hankalinsu su daina sauraron Alkur'ani. Sai Allah ya ce ana ce musu la'allakum taglibuna, wannan ma mai yiwuwa ne babu tabbas, dan la'alla a nahawa harafi ne na raja'i. To la'allakum taglibuna, ko za ku yi nasara ku samu ba ku bi shi ba. Wanda za mu ga bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana Alƙur'ani cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya bi shi haƙiƙa ya bi Allah, kamar yadda Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Allah ya ce duk wanda ya bi Annabi Muhammad to haƙiƙa Allah ya bi kai tsaye. In ka baro nan zaka ji Allah yana cewa in tuti'uhu tahtadu. Allah ya ce in kun bi shi za ku shirya. To min bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a mu kanmu da muka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, menene za mu fahimta a cikin rayuwarmu? Za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wani abu wanda wannan abin da Allah ya bashi ya fi dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa annabawansa. In ka koma kan annabawa za ka ga a Annabi Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa wa idistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asakal hajar. Allah ya ce mana lokacin da Annabi Musa ya nemi Ya shayar da jama'arsa ruwa lokacin sun shiga cikin tsananin fari, suna jin za su mutu. Matsalar ruwa ta kama su. Allah ya ce ma Annabi Musa, to ga nan dutse nan, ka bugi dutsen da sandarka. Idan ka bugi wannan dutse, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ruwa zai samu daga cikin wannan dutsen. Wannan Annabi Musa ya bugi dutse, dutse ya tsatsage, dutse ya buga, dutsen ya tsatsage da sandarsa. Wannan mu'ujiza ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Musa. Bugar abu ya tsatsage, shi Annabi Musa sai da ya sa hannunsa, sai da ya sa sandarsa. To in ka dawo kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, mun san an yi lokacin da wasu suka ce ba za su musulunta ba matuƙar sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya kirawo wata, watan ya zo ya tsage a gabansa. Allah yana ba mu labari, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Allah ya ce mana alƙiyama ta kusa domin ga wata ya tsage. Shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba dutse ya kira ko dutse ya buga ba. Domin misali, ai buga dutse ya tsatsage, ko a mu nan mun sani cewa ana samun wani da digarsa ko wani da gatarinsa ya je ta fama kuma zai fasa dutse. To wata fa, wa ma ya taɓa ganin wata a cikin wannan duniyar tani ya zo ya sauko? Wa ya taɓa gani? Babu. To sai da Annabi Muhammadu shi kiran watan ne, da ya kira watan kuma watan ya zo ya tsaga gida biyu, ya bi umarnin manzon Allah duk yadda Annabi Muhammadin ya ciye. Wannan da yake nuna mana Annabi Muhammadu huwa afdalu khalqillah. Gaba ɗayan halittar Allah babu irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. In ka bar wannan, za ka ga a daidai lokacin da ruwan ya fito, ai dama mun sani, dama adatan Allah ya yi wa'innan duwatsun da muke gani a duniya a madadin kaman ƙwarya ne ta kife wani sirri na Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma wa inna minha lama وإن منها لما يتفجر منه الأنهار.
يتفجر منه الأنهار.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a cikin duwatsu akwai wanda yake tsatsagewa ruwa ya fito. Ruwa ya fito daga dutse. Wannan abu ne wanda ko mu a nan hayin gada, gadan nan tamu ta kan Muhammad Idris Way, gefenta an fasa dutse, wani lokaci mun ga ruwa yana tsiri yana tashi sama. Wannan kowa ya sani in dai yana zaune a garin lokaci. To wa ya taɓa ganin kuma an yi haka, mutum ya ɗaga hannunsa ba a cikin ruwa yake ba, ballantana a ce ruwan ta ƙafafunsa yake biyowa ya zo ya shigo. Ba a cikin ruwa yake ba, ba a komai ba, amma ya ɗaga hannunsa kawai haka, sai ga ruwa yana yoyowa daga hannunsa. Jabir ɗan Abdullahi ya ce sun sha ruwan nan wanda wasunsu suna da yawan da ya ce sun kai 950. Wannan ma tambayarsa aka yi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an ce ya shayar da ku da ruwan da yake bubbuga daga hannunsa. Ya ce lalle tabbas manzon Allah ya shayar da mu da ruwan da yake bubbuga daga hannunsa. Sai aka ce to kun kai ku nawa ne? Irin misali mai tambayar irin zai yi tsammanin cewa zai ta ai mu biyar ne ko mu bakwai ko mu 10 ko mu 15. A ce ta to ruwan ma ai kaɗan ya fito ai. Za ka ce sun sha yawan nan nasu sun kai 950, wata ruwaya ta ce sun kai 750, ya ce kuma ba su kaɗai ba, har dabbobinsu sun ɗiba wa sun sha. Yake nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama abin da bai yi wa sauran annabawansa ba. In ka baro kan Annabi Musa alaihi salam, za ka zo kan Annabi Isa.
Annabi Isa alaihi salam shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi mu'ujiza irin ta raya matattu. Yana raya matattu, amma raya matattun da yake yi yana rayawa, amma rayawar shin tsarinta irin ta Annabi Muhammadu ce? Ta sha bamban da ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana raya matattu, wanda mun ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a Alƙur'ani, wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, cewa waɗanda aka binne su da ransu a jahiliya period, to a daidai lokacin Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye su. Dan haka sahabi ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce, ya ma'aikin Allah, na yi wani laifi a jahiliya, wannan laifin ya fi kowane laifi daga mun hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, me kai? Ya yi shiru yana tsoron faɗa. A nan dai da ya ga cewa ya zo inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana a Alƙur'ani, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk zunubin da bayi suka ɗiba, matuƙar sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun faɗi buƙatarsu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya ɗau wannan buƙata tasu ya miƙa ta zuwa ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle za su samu Allah mai yawan gafarta laifi mai karɓar tuba. Sai ya ga to ai ya zo gurin wata ƙofa ne wanda ƙofar babu ita a wurin sauran halittar Allah gabaki ɗaya. To tun da nan ya so, me ya kamata? Ya kamata ya koya wani kurji a cikinsa, sai ga ya kamata ya fasa kawai. Ya ce, ma'aikin Allah, ai ta ce na binne a jahiliya wanda na yi iya bakin ƙoƙari kada abin ya dinga dawo mun. Ya ce, amma tun da ka zo na san ka hana binne yara mata a raye, ya ce to sai na shiga damuwa da tashin hankali. Ya ce haka ne? Ya ce ya ce to yanzu ne za a yi? Sai ce, ma'aikin Allah, ai ba zan nutsu ba sai na ganta na yi magana da ita. In ta ce ta yafe mun, to zuciyata za ta nutsu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ina nutsuwar zuciyar kake buƙata? Ya ce ba matsala. Manzon Allah ya ce, arini qabruha, mu je ka nuna min inda kabarin ta yake. Suna zuwa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama tana kwance a wurin. Masu ruwaya suka ce manzon Allah ko sunanta bai tambaya. Wannan dama Allah subhanahu wa ta'ala yana yin haka ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama abin da bayi ba su sani ba. Wannan shi ake cewa ghaibu. Dama kuma za mu ga sunayensa biyu, Nabiyullahi da Rasulullahi, sun ƙunshi wannan. In an ce Rasulu ana nufin ɗan aiki. To ɗan aiki in an aiko ka ba abin da za ka faɗa, za a aiko ka ne? Kuma misali in an aiko ka, ashe akwai wanda ya aiko ka. To wa ya aiko ka? Wanda ya aiko ka shi zai dinga baka sako. Shi yasa har Alƙur'ani idan ka ji wani gurin ana maganan cewar mala'ika Jibrilu yana kawo Alƙur'ani, sai ka ji kuma wani gurin Allah yana ce manzon Allah, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Allah ya ce da kansa yake ba wa Annabi Muhammad Alƙur'ani. Dan haka a nan sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zuwa sai ya kwalla mata kira. Ya kwalla mata kira, sai ƙasar ta tsatsage ta tattare. Sai ga ta ta tashi ta zauna. Tana tashi da ta zauna, A daidai wannan lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mata, inna Allah qad jaa bil islam wa qad aslama abawayki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya kawo musulunci kuma ga iyayenki sun musulunta. Manzon Allah ya ce, atuhibbi an tahya fina? Yace kina son ki rayu a cikin mu ne ko ba kya so? Goce ba abin mamaki, ka mutu shekaru, ka mutu shekaru, amma yanzu ana tambayar ka zaɓi, kana buƙatar ka dawo cikin mutane ne ku ci gaba da rayuwa, ko dai kana buƙatar ka zanna a inda kake? In kana buƙatar ka dawo cikin mutane, to ga mai lamanin rayuwar ya zo. In ya ce a barka ka ci gaba da rayuwa shikenan, sai kuma a sake sabon rubutu sai lokacin da Allah ya tsara kuma ka rasu. Don haka a daidai lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama abin burgewa shi ne da ya tambaye ta, sai ita wannan baiwar Allah ta ce, wajadtu Allah khairun min abawayya. Ta ce na samu Allah ya fi mun iyayen nan nawa, kasancewar na samu Allah ya fi mun iyayena, to shi yasa nake ganin a bar in ci gaba da kwanciya a nan ya fi mun alkhairi akan in dawo duniya. Shi kenan Manzon Allah ya ce mata kaji? Ya ce na ji. Kaji da ji? Ya ce to sai ki koma ki kwanta. Sai ta koma ta ji ta kwanta. Wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kenan. In ka koma ta sashi a Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana lokacin da Allah ya sa cikin ikonsa da ƙaddararsa mutanen zamanin Annabi Ibrahim suka jefa shi wuta akan abin da ya faru mai dogon tarihi. Me Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce sai muka ce ma wutar a halin an jefa Ibrahimu cikinta. Allah ya ce sai muka ce ma wutar ta zamo a ƙulna ya na rukuni bardan. Allah ya ce muka ce wa wutar ta zamo ta yi sanyi, wutar ta yi sanyi, wa salaman, kuma sanyin ba a ce kawai wuta ki zama ne sanyi ba, ballantana ta ba da sanyin da zai cutar da shi. A na'am, don haka a daidai lokacin sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara a gaba ya ce wa salaman, wutar ana buƙata ta zama sanyin mai aminci wanda Annabi Ibrahim zai zanna a cikin sanyin, sanyin ba zai masa illa ba. Wannan Annabi Ibrahim ya shiga cikin wuta, ga abin da ya faru. In ka dawo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a masu hijira na farko a cikinsu an samu wanda ake ce masa Haɗi. Wannan Haɗi ɗin shi ne farkon mutumin da ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mai suna a cikin sahabbai kaf. Ɗansa ana ce masa Muhammad bin Haɗi. Wannan Muhammad bin Haɗi ɗin yana yaro, mahaifiyarsa ta fito ta ɗora musu abinci, sai ta zama ta rasa wasu itacen da zai ƙarasar da abincin ya dahu, sai ta fito ta taho gefen gari haka irin wata ɗin nan, ta fito tana ta neman itatuwa tana haɗawa. Ta gama tattaran kiraren ta dawo cikin gidansu. Abin mamaki kawai sai ta ga ai yaron da ya gabata nan ya miƙa hannunsa ya janyo tukunyar, tukunyar ta malalo da wannan ruwan zafin da abincin a jikinsa, duk ya ƙona masa jiki. Da ta ga jikinsa ya ƙone, ya shi yana ta ihu, sai ta rasa da za ta yi. Kawai sai ta ɗauke shi A wannan lokacin ita mahaifiyar tasa ana ce mata Fadimatu bintul Mujallal. Wannan Fadimatu bintul Mujallal din sai ta ɗauko wannan ɗan nata Hatib ɗin, ana ce masa Muhammad bin Hatib, sai ta taho da shi, ta rungumo shi da gudu, ta taho gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ta ce, ya ma'aikin Allah, ta ce, ya ma'aikin Allah, gane sunanka, ga wuta ta ƙona shi, wuta ta ƙona shi, ya ma'aikin Allah, ya ma'aikin Allah, wani magani za a ba mu, yaya za a yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi murmushi, ya kalle ta, ya ce mata, miƙo shi mu gani. Da ta miƙo shi, sai manzon Allah ya ɗora hannu akan ƙafarsa, sai ce, Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa washfi anta shafi. Manzon Allah yana faɗar wannan, tace sai ta ga fatar gurin ta asali ta dawo, sai ta ga fatar gurin ta asali ta dawo. Ta ce manzon Allah ya mai da hannunsa bayansa, idan ya shafa ya ce, Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa washfi anta shafi, sai ta ga bayan ma fata ta dawo. Duk inda ya ƙone, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ya dafa gurin yayi addu'a, shikenan a daidai lokacin sai ya zama wannan ciwon ya kare, ba ciwon. Dan haka Annabi ya gama shafa jikin yaron, wuta dukkan inda ta ƙone wutar ta ebe ya nata nata ta bar gurin, domin shugaban sharifan Allah yana nan. Kun ga kuwa ai ina ganin wanda ya jingina da shi ma wuta ba ta masa barazana, ballantana kuma ne ga baki ɗaya. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacin sharifai, don muna filin su ne a yau. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Ina ganin ƙarshen abin da za mu faɗa kenan, sai a yi afuwa saboda mun ɗan zo a ƙurarren lokaci, ba wai rashin muhimmanta gayyar ba ne, matsala muka ɗan samu. Muna ba da uzuri akan wannan matsala ta lokaci da muka samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.